An cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar da maƙwabciyarta Najeriya bayan wata ziyara da ministan harkokin wajen ƙasar Najeriya ya kawo, Farfesa Yusuf Tuggar, inda ya gana da takwaransa Bakari Ya'u Sangare, ministan harkokin wajen ƙasar Nijar. Sun tattauna batutuwa da dama dangane da wannan yarjejeniya da aka cimma tsakanin ƙasashen biyu, inda Bakari Ya'u Sangare ya ce bayan abubuwan da suka faru kusan shekara guda da rabi, matsaloli suna shiga tsakanin ƙasar Najeriya. Ya ci gaba da cewa babu wani wanda zai iya raba alaƙar ƙasar Najeriya da ƙasar Nijar domin abubuwa ne guda. A yanzu haka dai an cimma kyakkyawar yarjejeniya tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu, kamar yadda za ku ji bayani daga bakin waɗannan ministoci na harkokin wajen ƙasashen guda biyu, inda Yusuf Tuggar ɗan jarida ke tambaye shi yanzu abinda mutane suke jira su gani shine haɗuwar shugaban ƙasar Nijar da Bola Ahmed Tinubu. Ya ce mutane su bar sauri, hakan ma yana nan tafe. Shin ya kuke ganin wannan alaƙa da aka daidaita tsakanin ƙasar Nijar da jamhuriyar Najeriya? Alaƙa ce wadda a yanzu ana sa ran za ta fi da ƙarko, tunda ana cewa idan kana so ka samu daidaito da mutum to ka samu saɓani. A yanzu haka dai ƙasar Najeriya ta tabbatar da cewa lalle ƙasar Nijar tana da matuƙar muhimmanci, tana alaƙa da ita. A baya da ta ɗauka ko da za ta rabu da ƙasar Nijar babu wani abu da zai iya damuwarta, amma a yanzu ta gane da lalle cewa tana buƙatar ƙasar Nijar wajen ƙulla alaƙa domin magance wasu matsaloli wanda suke addabar wa'innan ƙasashen guda biyu. A kwana-kwanan nan dai an ga yadda ƙasar Nijar ta ce ta jaye sojojinta daga tafkin Chadi. Mutane da dama ma suna sa ran abin da ya kawo wannan ministan har da wannan maganar na son ƙasar Nijar ta mai da sojojinta a tafkin Chadi, inda ƙasar Nijar ta ce tana da inda sojojinta za su yi aiki a cikin ƙasar Nijar in dalilin da ya sa ta janye wa'innan sojojinta. A yanzu haka dai hankalin Najeriya ya tashi tun daga lokacin da ƙasar Nijar ta janye sojojinta a tafkin Chadi. Yanzu dai wannan alaƙa alaƙa ce wadda dukkaninsu sun sa hannu dangane da wata alaƙa wadda za ta kawo sauye-sauye tsakanin ƙasashen biyu. Kuma wannan ƙasar Najeriya ta nemi ƙulla kyakkyawar alaƙa ne da ƙasar Nijar, inda masana suka ce lalle wannan alaƙa za ta fita baya ƙarfi, tunda ana faɗin cewa idan ka ga ka dawo kana neman alaƙa da mutum to ka tabbata yana da amfani a gare ka. Za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da wannan sabuwar alaƙa da aka sanya hannu a ranar jiya 16 ga watan Afrilu na shekarar 2025. Ga cikakken bayanin ministocin na ƙasashe biyu dangane da wannan sabuwar yarjejeniya wadda aka shirya tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya. Zan saka muku jawabin ministan harkokin wajen ƙasar Najeriya dangane da wannan sabuwar alaƙa wadda aka kulla tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, da kuma ƙarin bayani dangane da ministan harkokin wajen ƙasar Nijar Bakari Ya'u Sangare, inda suke jaddada wannan alaƙa alaƙa ce wadda za ta fita da ƙarfi, inda za ku ji maganar su dangane da haɗuwar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani. A sha kallo lahiya, kar da amanta a danna mana alamar subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi.
Allah ya sa dama Najeriya 'yan uwanmu ne. Wanda ya ce zai raba Nijar da Najeriya, shi da kanshi ya san da ba gaskiya bane, baya iya. Abu ne da Allah Sun shirya.
Hassan da Hussaini sun shirya.
Allah ne haɗa wannan zumuntaka, ba wanda ya isa ya raba ta.
Mutane suna ga cewa babban abin da zai iya kwantar da hankalin al'ummomin ƙasashen nan guda biyu shine a ga haɗuwar shugaba Tinubu da shugaba Janar Abdurrahman Tchiani. Ko a wata niyya, wani shiri ke akwai a ƙarƙashin wannan domin ƙara kwantar da hankalin al'umma?
Wannan ma yana nan tafe. Me kake ci na baka na zuba? Alhamdulillah, mun yi farin cikin zuwa, sai mu ce gida, domin Nijar da Najeriya duk inda ka je, inda kai ɗan wannan ƙasashen ne guda biyu, gida ka je. An mana karɓa, an karrama mu, mun ji daɗi, mun tattauna, an kuma yi tattaunawa mai ma'ana wanda kuma ya haifar da yarjejeniya da aka sa hannu, wanda kuma wannan yarjejeniya idan aka saurari abin da aka faɗa a ciki kusan ya zame darasi ga sauran ƙasashen duniya, domin yanzu ana cikin wani wato ƙarni, wani lokaci inda ake da tashe-tashen hankula a ƙasashe Wuri daban-daban. To yanzu mu abin da muka yi a tsakaninmu ɗin nan ya zame abin koyi ga sauran ƙasashe.
Menene sabuwar yarjejeniyar ta ƙunsa?
Misali, akwai tsari na dandali na musamman inda za a dinga haɗuwa ana tattauna dukkan matsaloli da suka dami wannan ƙasashe guda biyu. Na tsaro ne, na kiwon lafiya ne, na wato abubuwan more rayuwa da ake yi kamar su dogo na jirgin ƙasa da ake ginawa da titi da za a yi da bututun gas da ake so a yi wanda zai keta arewacin Najeriya ya tafi ya keta Nijar ya tafi har zuwa Algeria. Dukkan irin wannan abubuwa za a dinga haɗuwa a wannan dandali. Banda wannan kuma akwai dama babban ofishi ko ma'aikata na haɗaka tsakanin Nijar da Najeriya, wanda Nijar ba ta da wata ƙasa da take da irin wannan ofishi ko ma'aikata na dindindin sai da Najeriya. Haka zalika Najeriya ba ta da irin wannan ofishin sai da Nijar. To wannan ma muna so a ƙara raya shi ya koma irin abubuwan da yake a da. An kafa shi ne tun 1971. Kamar 1989 akan yi zama da gwamnonin Nijar da prefects na Najeriya da manya-manyan sarakuna da kuma ma ƙananan hukumomi, duk ana mitin akai-akai. To muna so a dawo da wannan domin ana tattaunawa sai ga an ƙara samun fahimtar juna.
Menene ke tabbatar da cewa an sasanta?
Mu da muke tsaye a nan da ministan aikin ƙasan waje na Nijar da na Najeriya.
Misali minister, mutane suna ga cewa babban abin da zai iya kwantar da hankalin al'ummomin ƙasashen nan guda biyu shine a ga haɗuwar shugaba Tinubu da shugaba Janar Abdurrahman Tchiani. Ko a wata niyya, wani shiri ke akwai a ƙarƙashin wannan domin ƙara kwantar da hankalin al'umma?
Wannan ma yana nan tafe. Me kake ci na baka na zuba?
Abin da ya faru tsakanin Nijar da Najeriya yanzu fiye da shekara guda da rabi, kuma a ce wata 20, abu ne da yana faruwa duk inda ya zamanto ana zama maƙwabtaka. Zama zaman duniya in ka gani abadan babu matsala, to watakila zaman ba na Allah da Annabi ne. Inda ana zama tsakanin wa da ƙane, uwa da uba, tsakanin miji da mata ma ana samu saɓani. Amma da Allah sa wannan saɓani ya shiga tsakanin Nijar da Nijeriya, yau kuma Allah ya sa wannan abin ya zan yana baya gare mu. Allah ya sa dama Najeriya 'yan uwanmu ne. Wanda ya ce zai raba Nijar da Najeriya, shi da kanshi ya san da ba gaskiya ba ne, baya iya. Abu ne da Allah Sun shirya.
Hassan da Hussein sun shirya.
Allah ne haɗa wannan zumuntaka, ba wanda ya isa ya raba ta. An zaka mun zamana mun yi taro. Yanzu fatar da muka, Allah ya sa abubuwan da muka tattauna na alheri, Allah ya sa a ɗore. Allah ya sa wannan shine ƙarshen matsalar da muka samu tsakanin 'yan uwanmu na Najeriya. Kuma daga yau Allah shi tabbata alheri tsakanin, sa duk abin da ya huce ya huce, mu komo fiye da wadda hida.